Assalamu alaikum, barka da dawowa Hausa Tech TV. Suna na Bash. A wannan bidiyo kuma za ku koyi yadda za ku iya zaɓen wanda za su na iya kallon profile picture ɗinku a WhatsApp. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba sai mu shiga cikin darasin. To a wannan ma kamar yadda kuka ji, zan gwada muku yadda za ku zaɓi iya mutanen da za su na duba profile picture na wayanku, wato hoton da kuke sawa a WhatsApp, sorry. Za ka iya ware iya wanda kake so yana buɗe maka profile picture. To abin da za ka shigo settings shine wajen taɓa wannan ɗigo guda uku na hannun dama can sama, sai ka shiga settings. Idan ka shiga settings, sai ka zo wajen da aka saka accounts, sai ka shiga privacy. Wajen da aka sa privacy, idan ka zo sai ka zaɓi yanda aka sa profile picture, profile photo, sorry. To a nan gurin idan ka taɓa ka shiga, za ka ga ya baka my contacts, everyone, nobody. Na farko everyone, wato kowa ko da baka da mutum bashi da number ka zai iya ganin profile picture ɗinka, wato hoton da ake sawa wanda mutum zai iya gane wa da wa yake chat. Idan kuma kana so ka ware ne iya wanda suke cikin contacts ɗinka, su ne za su iya ganin profile photo naka, ko kuma za ka iya warewa nobody, za ka iya sa nobody, wato idan ka sa nobody babu wanda kuma zai ga profile photo naka. Saboda haka wannan shine, da fatan kun ƙaru kuma za ku yi subscribing ga wanda ba su yi ba domin samun wasu darussa nan gaba.